Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 36. Sannan ya tsaya yana kallon kicin ɗin. Gani ya plate guda biyu da alamar Ihsan ta yi baƙuwa yau. Cold tea ya haɗa ya sha daga nan inda yake tsaye, ya ajiye cup ɗin cikin sink inda sauran plate suke, sannan ya fito. Part ɗin Ihsan ya shiga, ko sallama bai yi ba ya shiga bedroom ɗin da ya san take. Daga nesa ya hange ta kwance, idanuwan ta limshe, ta ciza bakinta na ƙasa. A hankali ya taka zuwa inda take, zama ya bakin gadon. Duk Ihsan na jin zuwan shi, amma ta yi pretending tana bacci. Kasko ta buɗe ido, ba magana za ta yi mashi ba. Hannu ya ɗaga ya falla wa ass ɗinta duka, da sauri ta miƙe zaune tana shafa inda ya buge ta. Idanuwanta duk sun yi ja, sai turo baki take kamar za ta yi kuka. Kuma at the same time tana shafa inda ya buge ta. Ayan ƙura mata ido yana kallon yadda idanuwanta suka canza. "Hi, menene yake damun ki?" ya tambaye ta. Banza ta da shi don ta ɗau aniyar ba za ta yi mishi magana ba. No matter the conditions, ita tana ganin ƙoƙarinta don ba ta san za ta iya zama very gentle ba. Ayan kam ƙura beautiful perky nipple ɗinta da ke cikin rigar ido yayi. A hankali Ihsan ta rufe chest ɗinta ganin irin kallon da yake mata. "Na ce me ke damun ki, ko kina missing sex?" Ya tambaye ta kai tsaye. Ihsan ɗan taɓa baki ta tare da kau da kanta gefe. Da sauri Ayan ya maido fuskar ta inda yake. "Are you horny? Na ga your eyes are red." Ihsan banza ta da shi. Ayan kam har son jin muryar ta yake don tun da ya faɗa mata rules ɗin shi bai ƙara jin uffan daga gare ta ba. "To ki biya ni in yi servicing ɗinki." Ya faɗa kamar bai da wata matsala. Ihsan dai bata tanka mashi ba saboda ciwon marar ta ma is enough for her. Ayan ganin she is not saying a word ya sa shi cewa, "Who come to this house today?" Da sauri Ihsan ta kalle shi, gabanta na faɗuwa. "Yes, you think I don't know. Yanzu faɗa min wanda ya zo yau." Ya faɗa yana kama bayan wuyanta. Kuka Ihsan ta fara yi amma bata ce ƙala ba. "Na lura you are stubborn. Ki faɗa min wanda ya zo gidan nan yau ko kuma na lahira ya fi ki jin daɗi." Ya faɗa yana ƙara riƙe wuyanta da ƙarfi. Ƙara ta saki, ganin da gaske Ayan yake sa ta yi saurin cewa, "Husna ce." Da sauri Ayan ya ce, "Husme?" Ya tambaye ta, sounding very angry. Cikin kuka ta ce, "Husna." Bata ida ba ya ɗauke ta da mari. "What did I tell you?" Da sauri Ihsan ta ce, "Ka ce kar ƙawaye na su zo nan gidan." Ta faɗa cikin matsanancin kuka at the same time hannunta kan cheek ɗinta da ya mara. Gashin kanta ya riƙe yana cewa, "Wato Ihsan kin raina ni ko? Har in faɗa miki kar ki bari banzayen ƙawayenki su zo nan, amma da yake ke ƴar iska ce shine kika gayyato su gidana ko?" Ya faɗa da ƙarfi yana jan kanta da ƙarfi. Ihu kawai Ihsan take kamar ranta zai fita. "Wallahi ban gayyato ta ba, da kanta ta zo." "Da ta zo baki faɗa mata na ce she is not welcome ba? Baki faɗa mata mijinki ya hana ta zuwa nan gidan ba?" Ya faɗa yana ƙara jan silken hair ɗinta. "Wayyo, ka yi haƙuri," ta faɗa cikin wahala. "Good," ya faɗa yana sakin kanta. Miƙewa ya koma tsaye sannan ya ce, "Come here," ya daka mata tsawa. Da sauri ta sauko ƙasa ta tsaya gaban shi tana kuka, hannunta dafe da kanta. "Kneel down," ya yi commanding ɗinta. Da sauri ta yi kneeling, jikinta sai rawa yake. "Kama kunnenki," ya ƙara commanding ɗinta. Still bai ida ba ta kama kunnenta. "Now repeat after me, daga yau." Da sauri Ihsan ta ce, "Daga yau." Ayan ya ci gaba da cewa, "Ba zan ƙara barin wata karuwa ta shigo gidan nan ba." Cikin kuka Ihsan ta ce, "Ba zan ƙara barin wata karuwa ta shigo gidan nan ba." Ayan ya ce, "Duk ranar da na bari wata karuwa ta shigo gidan nan, ka cire min kunne ɗaya." Da sauri Ihsan ta ɗaga white face ɗinta tana kallon shi. Sai ya daka mata tsawa. Da sauri ta yi repeating abin da ya ce cikin kuka. Ayan ya ƙara cewa, "Kuma duk ranar da na ƙara karya wata doka, ka cire min kunne ɗaya." Ya faɗa babu wasa. Ihsan ƙara kallon shi tana hawaye. "Ba za ki faɗa ba sai na cire maki haƙora," ya faɗa cikin faɗa. Da sauri Ihsan ta ce, "Duk ranar da na ƙara karya wata dokar, ka cire min." Sai ta yi shiru. "Ba za ki ƙarasa ba?" Ya daka mata tsawa. Da sauri ta ce, "Boob ɗaya." "Good," ya faɗa yana dariyar ƙeta. "Yanzu nuna min wanda zan cire in har kika ƙara breaking rules ɗina," ya faɗa kamar gaske. Banza ta yi da shi ta ci gaba da kuka. "Na ce ki nuna min wanda zan cire in har kika ƙara karya dokata." Da sauri Ihsan ta nuna mishi right hand boob ɗinta. Cikin zalunci ya kama wannan boob ɗin da ta nuna mishi. Ta saki ihu tana cewa, "Please stop, zafi," ta faɗa cikin kuka. Tsayawa kallon ta kawai yayi yana imagining ranar da Allah zai bashi nasara a kanta. "Very soon I will give you a day to remember. Say yes, sir." Cikin kuka ta ce, "Yes, sir."
Dan dariya ya bar ɗakin. At that moment sai ya manta matsalar shi. Ihsan bayan shi ta bi da harara, tana ganin ya fita ta ce, "Mugu azzalumi, sai Allah ya saka min, bunsuru kawai." Ta faɗa tana miƙewa daga inda ya sa ta kneeling. Ga ciwon kai, ga na mara, sannan ga na Ayan. A ranar haka Ihsan ta kwana babu daɗi. Ga shi ciwon maran ta sai ƙaruwa yake. The following day Ayan bai fita ba don kwana ya addu'a da roƙon Allah. Don haka bai kwanta ba sai bayan sallar fajr. Ihsan kam ko tashi ba ta iyawa, tana kwance har ƙarfe 11. A ranar 11:30 su Muhammad suka zo gidan. Kasancewar ranar Asabar. Suna waje suka kira Ayan, wanda hakan ya tada shi daga barci. Picking ya suka shaida mashi suna waje. Nan ya ba su izini su shigo falo su jira shi. Miƙewa ya shiga bathroom tare da sakarwa kan shi ruwa, ya fito ɗaure da towel. Komai bai shafa ba, ya saka jallabiya ya fito ya same su. "Ango, ango, ango," Yusuf ya faɗa cikin zolaya. Wani irin kallon haushi Ayan ya yi mishi. Nan suka fara hira. "Wai ina amarya?" Muhammad ya tambaye shi. Banza yi da shi, "Ina ma magana." Muhammad bai ida ba aka buɗe ƙofar part ɗin Ihsan. Dukkan su kallon Ihsan da ke sanye da long Arabian gown suka yi. Kan ta rufe da ɗan small veil. Ayan taɓa baki ya ɗauke kanshi. Yusuf da Muhammad murmushi suka sakar mata, ita ma tana ɗaga kai ta gansu ta sakar masa murmushin ƙarfin hali. Tare da cewa, "A'a, sannunku da zuwa." Gaida su ta in a respectable way. Amsawa suka yi ana wasa da dariya. "Me zan yi offering ɗinku?" ta tambaye su. "Anything, sis," Yusuf ya amsa mata. "Okay then," ta faɗa tana barin wurin a hankali saboda ciwon marar da take. Amma haka ta haɗa musu lemu ta kawo musu. 'Cause tana ba su muhimmanci saboda cetonta da suka yi lokacin da Ayan ya so da gargazarta. Sannan har yanzu bata bar jin kunyarsa ba. "Bari in haɗa muku lunch," ta faɗa tana barin wurin. Ayan dai shiru yayi. Yusuf kam yana shan drinks ɗin yana ɗaga wa Ayan gira. Suna nan zaune Ihsan ta haɗa musu lafiyayyen jollof rice with salad sai fried chicken. Zuba abincin ta yi cikin warm ta ijiye kan dining table. Sannan ta koma ta ɗauko plate biyu da spoon, serving ɗinsu ta yi su biyu. Kuma ta tabbatar babu sauran abincin, sannan ta dawo wurinsu a falo ta ce, "Lunch is served," ta faɗa da fara'ar fuskarta. "So soon, well done," Yusuf ya faɗa mata. Bata ƙara cewa komai ba ta bar wajen ta ɗauki abincinta ta koma part ɗinta. Yusuf da Muhammad tare da Ayan miƙewa suka yi, suna zuwa suka ga two plate abinci. Ko kallon Ayan ba su yi ba suka haye kan dining suka buɗe plate da ta rufe abincin da shi. Nan take Ayan ya ji wani irin ƙamshi. "Wow, wannan abincin is something else," Muhammad ya faɗa yana kai loma bakin shi. Ayan komawa ya zauna ya bar su nan kan dining. Gashi ba ƙaramin yunwa yake ji ba, kuma ƙamshin abincin ya baɗa ko'ina na gidan. Amma girman kai bai barin shi ya faɗa mata ta bashi. Haka ya zauna yana hamma, Yusuf da Muhammad suna shagalin su, kuma duk loma sai sun yi santi. Tsoki Ayan ya ja ya shiga kicin ya haɗa wa kan shi tea, ya ɗauko bread ya zauna nan falo yana ci. Dariya suka dinga yi mishi. Bayan sati ɗaya ko ina ana ta addu'a kan matsalar Ayan. Umma na yi, Abba na yi, su Muhammad da Yusuf na yi, kuma an ba malamai kuɗi su ma suna tayawa. Ayan kam sai da rana yake bacci, amma dare kwana yake yana sallah. Yau Husna da family ɗinta na zaune falo suna kallon series a ranar ƙarfe 7:30. Ƙanwar Husna miƙewa ta yi ta shiga ciki. Ba a daɗe ba ta dawo falo sannan ta ce, "Sis, on nake kuma ba ni da sauran pad, please ki taimaka min da naki," ta faɗa wa Husna. Husna da idanuwan take kan screen kamar her life depend on it ta ce, "Ki duba cikin purple bag ɗina da ke rataye jikin bag hanger." "Thanks, sis," ta faɗa ta bar wurin. Ɗakin Husna ta shiga ta buɗe bag ɗin da Husna ta yi mata describing, tana ɗauko pad ɗinta ta buɗe ta ɗauki ɗaya, sannan ta zo mai da sauran nan ta ji abu gefen bag ɗinta. Buɗewa ta ta ɗauko wannan makullin. Ko me sis take da wannan abun cikin bag ɗinta, ta tambayi kanta. Kamar an ce ta buɗe kawai sai ta buɗe shi sannan ta maida. Friend, in har kana addu'a da akwai abubuwa da dama da Allah ke warware maka ba tare da saninka ba. A daidai wannan lokacin Ayan na kan dawowa daga masallaci, kawai sai ji kamar an zare mishi wani abu a jikin shi. Nan take ya kama addu'a, haka ya dinga praying har ya iso gida ya zauna falo. Kawai sai ya ji yana samun erection. Cikin tsoron kanshi ya kalli joystick ɗin shi, shi kanshi sai da ya tsorata da yanayin shi, don bai yi tsammani ba. Ɗan dafa joystick ɗin ya yi don tabbatar he is not dreaming. "Alhamdulillah, alhamdulillah. I'm okay again," ya faɗa cikin jin daɗi. Ɗan zama ya yi yana murmushi. A hankali ya miƙe yana kallon gaban jallabiyar shi. Part ɗin shi ya shiga ya wuce bedroom ɗin shi. Zama ya kan kujera yana cewa, "Yarinya, yau za ki gane kuranki," ya faɗa wa kanshi.
Miƙewa ya ƙara yi, ya cire jallabiya, ya ɗaura shawl, sannan ya ɗauki wayar shi. Don at that moment ji yake yi he can walk saboda yadda mood ɗin shi ke ƙara canzawa. Kan kujera ya zauna ya kira lambar Ihsan. A lokacin Ihsan ta idar da sallah kenan, tana zaune kan praying mat. Sanye take da kayan bacci green. Kayan bai da tsawo sosai, haka ya sa ta daura zani saman shi ta yi sallar. Jin ringing wayar ta ya sa ta yi saurin miƙewa, saboda tana tunanin 'yan gida ne. Tana ɗaukar wayar ta ga babu suna, amma ta gane lambar Ayan ne. Take it, ta ajiye ba ta ɗauka ba. Ayan ganin ringing yake ba response ya sa ya yi ƙoƙarin miƙewa don ya same ta, amma ina, kunya yake ji ya yi tafiya a yanayin shi. Ƙara kiran lambar ya ƙara yi yana cewa, "Pick, pick, pick. Zan baki mamaki," ya faɗa wa kanshi. Ganin wayan tana ringing again ya sa ta yi picking don kar ya same ta. 'Cause ta san yana gida. Tana picking ta ji Ayan na cewa, "Ki zo ki gyara min gadona. Kuma kar ki ɓata min lokaci." Yana kaiwa nan ya katse wayar. Ihsan cire wayar ta yi daga kunnenta tana kallon wayar. Kasko kaɗan kamar ba muryar shi ba. Ta a baki ta fita daga ɗakin ta, har a lokacin tana sanye da zani. Sai kanta da mini hijab da ta yi sallah da shi. Part ɗin shi ta shiga da sallama, amma babu kowa a falon. Ba tare da fargabar komai ba ta shiga bedroom ɗin shi. Gani ta yana zaune yana ganin ta, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kar ta ga yanayin shi. Gadon ta kalla ta ga gyare yake, amma da yake ba ta son rigima sai ta duka ta fara gyara gadon. Kai bata ankara ba ta ji Ayan ya kama mata waist. Ihu ta saki don ko kaɗan bata lura da shi ba. Kawai direct zanin ta ya cire ya wurgar. Nan take Ihsan ta fara kuka tana yarfa hannuwanta. Ko kallon ta bai yi ba, ya ɗaga ta tsaye ya tura ta yayi jikin bango. Kallon yanayin shi ta yi ta ga yau gaskiya akwai matsala. Kuka ta fara yi sosai don yadda ya danne ta da bango yana run and men play da ita, jikin shi sai rawa yake. Bakin shi ya haɗa da nata ya fara ɗaga ƙafar ta ɗaya daga inda take tsaye. Zara bakinta ta tana cewa, "Don Allah ka yi min rai, ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri," ta faɗa cikin tashin hankali. "Really?" ya faɗa cikin gurnani kamar zaki. To masu saurare, na datse muku a nan. Na datse muku a nan. A a a, shagali, kashin ran da cocila. Yau akwai kallo kenan a tsakanin Ayan da Ihsan. Allahu akbar. Husna, sorry for you. Na san tana can tana tunani. Sai ma ta ji abin da ya faru tukun za ta shiga cikin tashin hankali. To insha Allahu dai shirinmu na gaba za mu ji wace wainar za a toya a wannan bedroom ɗin. Yaya za ta kasance? Yaya Ihsan za ta kasance? Yaya Ayan zai ji idan ya ba sai an ƙarasa ba? Sai ku kasance tare da ni a shiri na gaba.